17 ga watan Ramadana da 43, daidai da miladiya 2022. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin juz'u sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas, shafi na 270. Muna cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 2. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim So Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعبه بنظرة تأتي لنا بالزفر. A ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zadakum Allahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. A wannan aya da muka karanta a yanzu tana ishara zuwa ga cewa yin biyayya ga umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake cikin Alkur'ani da kuma gujewa hane-hanensa waɗanda suka zo a cikin Alkur'ani suna gwada ingancin imani da soyayyar bawa ga Allah. Idan kaga bawa yana bin umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alkur'ani kuma yana gujewa hane-hanensa da suke cikin Alkur'ani, to yana gwada cewa wannan bawan masoyin Allah ne. Amma saba umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda yake cikin Alkur'ani da kuma aikata hane-hane wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi hani da su a cikin Alkur'ani yana gwada ƙaryar bawa a cikin da'awar san Allah. Mawaƙi yana cewa wai ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, haza la'amri fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la aqatahu, innal muhibba Liman yuhibbu mudi'u. Kullum kai ne babbar riga, kullum kai ne rawani, kullum kai ne carbi, kullum kai ne karatun Qur'ani, kullum kai ne sa fararen kaya saboda da'awar san Allah, amma kuma ba ka bin umarnin Allah a cikin Alkur'ani, ba ka gujewa hane-hanensa da ke cikin Alkur'ani. Ya za a yi a yadda da soyayyarka? Kana bayyanar da san Allah amma kuma kana saba masa. Ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu. Kana saban Ubangiji amma kana bayyanar da soyayyarsa. Zancen ka ƙarya ne. Law kana hubbuka sadiqan, da soyayyarka ga Allah gaskiya ce, la da'atahu, wallahi da kai masa biyayya. Innal muhibba, domin cewa masoyi, mudi'un lil muhibbi, mai soyayya ne ga masoyinsa. Ko mace ce kake so, za ka kana mata biyayya. Za ta yi ƙarya amma ba za ta ce ƙarya ba. Za mu yi anko, wayata ta faɗi, zan yi kaza. Abin nan da ta gaya maka ba, a cikin hangen nesanka da hankalin da Allah ya baka, ka tabbatar ƙarya take yi, amma za ka ɗauka ka bata saboda me? Kana son ta. Saboda haka idan kana son Allah Tabaraka wa ta'ala, ka bi umarnin Allah da ke cikin Alkur'ani, kuma ka guje wa hane-hanensa, domin masoyi mai biyayya ne ga masoyinsa. Kuma tattara soyayya ga masoyi ɗaya yana bayyana da kamalar soyayya. Misali, kana son duniya, kana son lahira, kana son aljanna, kana son kuɗi, kana son mata, kana son 'ya'ya, kana son dukiya. To wannan kana so, kana so, kana so ɗin, ka dunkule su ka so Allah da su, sai ka zama kamili. Shi yasa a jiya muka ce gwargwadon yadda kai gabas, gwargwadon yadda kai wa yamma, ko yamma ta maka nisa. In kuma kai yamma, to gabas ta maka nisa, kai wa gabas nisa. Ma'ana, masoyin Laila baya kallon Maila, masoyin Salma bai kallon Sulaima, masoyin Shamsiya baya kallon Kamariya, masoyin Hindu baya kallon Da'adu, masoyin Asma'u bai ganin Zulfa'u, masoyin lahira baya kallon duniya, masoyin Allah bai kallon duniya da lahira. Saboda haka idan ka ce a ni zan raba soyayya ta gida uku, zan so duniya, zan so lahira, kuma zan so Allah, to Allah bai gama isa ba a wurinka. Amma idan ka ɗauki son duniya da son Allah ka dunkule suri guda, ka ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikeen, to soyayya ta karbu kuma an samu abin da ake so. Amma idan ka rarraba ta, kana son kuɗi, kana son mata, kana son yaya, kana son girma, kana son suna, kana son mulki, kana son aljanna, abubuwan da yawa, sannan kuma ka ce kana son Allah. Ka dunkule soyayyar gaba ɗaya kai wa Allah. Mace ma take kishi in ka ce kana son ta, ta ganka da wata, ko da kanwar ka ce ko ba ta santa ba. Saboda haka soyayyar mutum biyu ba ta haɗuwa a zuciyar mutum ɗaya, sai dai idan ɗaya kake so, ɗayan kana son shi ne saboda ɗayan. Wannan shi ne kawai. Ya zama ɗaya kake, Allah nake so, saboda haka nake son annabi saboda Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi nake so, sai nake son Shehu Tijjani saboda manzon Allah sallallahu alaihi. Shehu Tijjani nake so, sai nake son Shehu Ibrahim saboda Shehu Tijjani. To haka nan waliyan Allah, khalifofi, haka nan yamu yamu.
Ina son Barau, ina son Korau, ina son Mudi, ina son Tanko, ina son Tanimu, duk saboda Shehu Ibrahim Kaula. Kaga baka ha'inci soyayya. Amma ya zama kowanne soyayyarsa ta musamman kake masa? A Allah shine abin so. Duk sauran ana son su ne dan san Allah. Idan ka so wani abu ko ka same shi baka samu Allah ba, to baka samu komai ba. In ko ka samu Allah, to ka samu komai da komai. Saboda haka bai yiwuwa kuma ka so mutum sai idan ka ga hasaken jamalar shi. Bai yiwuwa ka so mutum a cikin ƙahon zuciyarka sai idan ka hango hasaken jamalarsa, ka hango kamalarsa da asaran kamalar. Ka tabbatar cewa wani idan na so shi ba zan ji kunya ba duniya da lahira, domin yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Misali, na manta da batun aljanna, na manta da batun giya da zuma da madara da hurul ilu da naman 'yan shida da inabi da dabino da tufa. Saboda ne? Saboda na ji kuma daga inda na gamsu. Shi Ibrahim ya ce ita aljanna wato ta yi daɗi ne saboda hasken manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari. Idan ba dan ana jin daɗi a aljanna da hasken manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to da dukkan mai gani da idan zuciya bai nufi ya je aljanna ya shiga ya dawwama ba. Sai dai idan ka shiga annabi kadda haskensa ne a wuri. To yan uwa, haka nan biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda aka yi maka umarni ka bi alqur'ani, haka nan kuma aka yi maka umarni da ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abubuwan da suka inganta daga wurinsa na bayanin addini da kuma abubuwan da ya tattaro, wato manzancinsa gaba ɗaya. Wato saƙon da Allah tabaraka ta'ala ya saukar masa, shi ma dole kai masa biyayya akan wannan, domin Allah ya umarce mu da haka. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu in har kun ce kuna son Allah, to ku bi ni sai Allah ya so. To a wannan aya wadda muka karanta yanzu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum, ku bi abin da aka saukar zuwa gare ku, min rabbikum, daga Ubangijinku. Menene aka saukar gare ku? Alqur'ani. Ku aka saukarwa da alqur'ani ne? Mu aka saukarwa da alqur'ani? Amma Ubangiji ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijin, wato shine alqur'ani. Saboda haka manzan Allah aka saukar mana, shi kuma aka saukar masa da alqur'ani. Saboda haka shi ne yake mana bayanin qur'ani. Ashe kaga yi wa qur'ani biyayya dole ne, yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya dole ne, amma ka fara gabatar da biyayya ga manzan Allah kafin biyayya ga alqur'ani. Idan ka fara gabatar da yi wa qur'ani biyayya kafin manzan Allah, ka shiga uku. Ka fara bin annabi kafin ka bi qur'ani. Laulal wasidatu la zahaba kama qila al mawsul. Idan za a hau gidan sama, tsalle ake a haura? Me ake takawa? Eh? Steps ko tako? Eh? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine a matsayin wannan matakala. Za a je wurin Allah ne, amma Allah ya yi wa halitta nisa, baya yi wa a yi tsalle a faɗa fada shi, sai an taka matakalar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sannan a kai wurin. Shine Shehu radiyallahu anhu ya ce khidabul lil umma.
Wannan magana ne Allah yake da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama al-muhammadiyya al-marhuma. Haza allazi unzila ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan alqur'ani wanda aka saukar zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, huwa allazi unzila ilaina yajibu alaina ittiba'uhu. Shine abin da aka saukar mana din. Saboda haka ya zama dole a kanmu mi wa Qur'ani biyayya. Kaifa, ta yaya za a yi? Ƙala, Ubangiji fa cewa yayi unzila ilaikum, an saukar zuwa gare ku, alhali ba mu aka saukarwa ba. Wa huwa unzila ila Muhammadin, an saukar da shi ne zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa huwa unzila ila Muhammadin, shi wannan alqur'ani an saukar da shi ne zuwa ga Annabi Muhammadu. Dan asalin Qur'ani din ba larabci ba ne. Dan ka ƙara ganewa da kyau, Allah ba larabci ke ba, ba Hausa ke ba, ba Turanci ke ba, ba Faransanci ke ba, ba Walfanci yake yi ba, ba Fulatanci ke ba, ba Barbanci yake yi ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala yaransa ba mai ji sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne yake ji, saboda babu harfa mata. Wato ai magana tsakanin Allah da bawa, wannan sai dai Annabi. Shi yasa lokacin da muka yi karatun Isra'i da Miraji, ina tambayan yan uwa, nake cewa don Allah abokina Zaidu ko kai abokina Amru, idan kai ne aka gayyace ka fadar Allah, sai Allah ya maka muwafaka kuka yi ido huɗu da zati, me zaka ce? Da Allah ga mun abin da zaka ce. Ina kwana? Ko ina wuni? Ko barka da asuba, barka da rana, barka da yammaci, ya aka ji da iyali? Shi bai da su. Mu kuma irin gaisuwar mu kenan. Ubangiji zaka cewa ya aka ji da ɗawainiya? Kaga bai yi ba aiko. To amma yadda zaka san annabinmu shine sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama, shine madadin wujudi, shine nurul wujudi, shine wujudul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Da ya shiga fadar Allah cikin natsuwa, ma zaƙin basar wa ma ɗaga, bai yi wanke-wanke ba. Yanzu kai a gayyace ka fadar sarki ko fadar gwamna ko shugaban ƙasa, ai na tabbatar ko ƴan kujeru ka ɗan kalla da ƴan kujeru kana nan, baka sa ana kallon ka ta kyamara ba, amma kana ɗan kallon ka, ko ba haka ba? To in dai za ka shiga fadar mai martaba sarki, ka kalli kujeru, ka kalli fitilu da labulaye da kafet, to ina ga kai an gayyace ka fadar Allah. Amma Annabi ya je fadar Allah bai kalli komai ba,
Sallallahu alaihi wasallam.
wanda ya kira shi kawai yake kallo, ba abin da ya dame shi da wani abu, wani al'arshi, wani kursiyu, wani lauhu, wani kalamu, ba abin da ya damu Annabi da wannan. Ma zagal basar wa ma daga. Da ya shiga cikin natsuwa sai ce attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah. Sai ja bakin sai shu, sai zati ya ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Annabi ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Da Allah kai yaushe za ka yi wannan tunanin? So ka yadda Annabi shine shugaban mu kawai, ka bi shi kawai don ka amfani. Amma maganan ka shiga gabansa ko ka ce kai ma za ka je, za ka wahala kawai. Allah ya sa muna cikin mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka wato wa huwa unzila ila Muhammadin, wannan alqur'ani an saukar da shi ne zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama li yuballighahu ilaina, domin ya isar da umarnin da ke ciki da hane-hanen da ke ciki zuwa gare mu. Faka annahu lamma unzila ila Muhammadin, kai ka ce lokacin da aka saukar da Qur'ani zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa huwa ballaga lana, shi kuma ya isar da sako zuwa gare mu.
Ka'annahu unzilahu ilaina, sai Qur'ani ya zama kamar mu aka saukarwa, tunda wanda aka saukarwa ya sanar da mu abin da aka saukar masa. Wal Qur'anu, shi alqur'ani, ya amurna bittiba'il Qur'ani. Abun mamaki, Qur'anin da kanshi yana mana umarni mu bi Qur'ani. Saboda haka sai ka gano Qur'anin na farko shine mai falle falle, Qur'anin na biyu shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani kullun cewa yake mu bi Qur'ani. Qur'ani shi kuma ya ce mu bi annabi, annabi kuma ya ce mu bi Qur'ani. Wai Maulan Musha Abul Fatih radiyallahu anhu yana cewa ni ban san bambanci da ke tsakanin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da Sayyidi Ali Cisse. Aka ce masa akaram kallahu, saboda me? Ya ce ban taba zuwa wurin Sayyidi, ban taba zuwa wurin Shehu ba ta ƙofar Sayyidi ba. Idan na zo wurin Sayyidi mun gama abin da za mu yi, ƙarshen abin da yake gaya mu, alaika bi Sheikh. Ya ce idan na zo wurin Shehu in muka gama, ƙarshen abin da zai gaya mu, alaika bi Sayyidi Ali. Wannan ya ce in riƙe wannan, wannan kuma ya ce in riƙe wannan. Ce sai na gano ashe ɗaya ne, suna ne kawai, amma ɗaya ne. Saboda haka kaga a nan Ƙur'ani yana cewa a riƙe annabi, annabi yana cewa a riƙe Ƙur'ani, ashe abu ɗaya ne. Shi yasa sai da Aisha ta Siddiqi, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da mai tambaya ya tambaye ta, ya ce mata, Ummul mu'minina, ma khulqu rasulillah? Uwar mu'minai, ki gaya mana menene ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Buɗan bakinta sai ta ce ma mai tambaya, a taqra'ul qur'ana? Kai da ka tambaye ni, kana karanta Qur'ani? Sai ce ƙwarai ina karantawa. Sai ta ce to madalla, kana khuluquhul qur'anu. Ɗabi'unsa shine alqur'ani. Ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine alqur'ani. Saboda haka wal qur'anu ya'muruna bittiba'il qur'ani. Alqur'ani yana mana umarni da mu bi alqur'ani. Shi yasa Allah ke ce mana qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Hakika haske ya zo muku daga Allah, kuma shi wannan haske shine littafi mai bayanin halal da haram, shine manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa laysa ittiba'il qur'ani illa al-amal bi muqtabahu. Ba wani abu ake cewa biyayya ga Qur'ani ba sai dai yin aiki da abin da Qur'ani ya kunso ya tattaro, aw bi hadisi rasulillah, ko kuma yin amfani ko biyayya ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama allazi wukila ilaihi, wanda aka wakkala zuwa gare shi tabyinul Qur'ani, yayi mana bayanin alqur'ani. Ka gani ko? Ko dai shi alqur'ani din wanda shi ake kira a menene ake kiran shi? Alwahyul matluwi. Alqur'ani alwahyul matluwi, hadisin annabi alwahyul marwiwi, haka ake kiran shi. Wannan qur'ani alwahyul matluwi, hadisan annabi alwahyul marwiwi, saboda suna fitowa daga wuri ɗaya ne, illa dai kawai bambancin taunansu wurare ne. Shi yasa za ka ji Shehin Mushe Ibrahim radiyallahu anhu yana yi wa Alkur'ani kirari, sai da ya fara da wanda ya zo da Ƙur'ani sallallahu alaihi sallama, yake cewa wai Muhammadu Abdullahi sayyidu khalqihi falam Arfa an yawman ila ghairihi shakwa lahu ayatun tabqa madad dahri ba'dama talasha siwaha aina zalman wasalwa kitabun karimun min karimin munazzalun alayka kariman min kiramin alaw maswa kitabun majidun min majidin mumajjadun alayka majidan inda zil arshi wal ma'wa kitabun jalilun min jalilin munazzalun على قلب من يمحو الضلال مع الأهواء. كتاب عظيم من عظيم منزل على أعظم الأقوام من لبسه التقوى. كتاب من الله الجليل جلاله على المصطفى المختار من لا له شروى. كتاب به شرع من الأرش نازل على خير مخلوق به ترفع البلوى. عليك به حبلا من الله واسكا ففيه نجاة من ضلال ومن إغوى. فأشهد أن الله لا رب غيره وقد بلغ المختار من زاهت الأسوى. Allah ya saka alkhairi. Ya ce to ka gani, yin biyayya ga Alƙur'ani dole mu ne, yin biyayya ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dole mu ne, domin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato sun fito ne daga bakin wanda aka wakkala shi ya mana bayani akan Alƙur'ani. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, kamar yadda aka gaya masa ga Alƙur'ani nan mun saukar maka, mun saukar maka ne domin wato ka riƙa yin bayani ga mutane, kai musu bayanin abin da aka saukar da shi zuwa gare ka. Wala tattabi'u, ya Rasulullahi, ka gaya wa al'ummanka kada ku yi biyayya, kada ku bi, yani tattakizu, kada ku riki min duni koma bayan Allah auliya'a majibinta dodanni, tubi'unahum, waɗanda za ku riƙa yi musu biyayya fi masiyatillahi, a cikin sabon Allah. A nan za ka gane cewa wala tattakizu min dunihi auliya ba waliyai ake nufi. Kada ku riƙi majibinta koma bayan Allah, majibintan da za su sa ku bauta wa gunki, majibintan da za su sa ku sha giya, majibintan da za su sa ku kewaye Ka'aba tsirara, majibintan lamarin ku waɗanda za su sa ku ci mushi, majibinta waɗanda za su sa ku ringa halatta haramu, ku ringa haramta halal. Waɗannan su ne waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya hana abi. Amma waliyai waɗanda suke karantar da Alkur'ani, su karantar da tafsiri, su karantar da hadisi, su karantar da fiqihu, su karantar da nahwu, su karantar da bayi wato yadda ake gyaran zuciya, su lakkana zikirori, su koya wa bayi ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, su koyar da su sabo da zikiri da salati da yawan istighfari da tausayin bayi da ƙaunar al'umma baki ɗaya, waɗannan abun bi ne. Allah da kanshi ma ce a bi su. Wata bi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda imai da lamarinsa gare ni. Man anaba ila Allah bi jami'i amalihi wal arifu billah. Saboda ka bin wannan umarnin Allah ne tabaraka wa ta'ala, ba umarnin wani ba ne. Saboda ka wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku riki wato majibinta, su ne dodanni ko kuma ƙatti jahilai wanda za su raba ku da Allah, su koyar da ku bin duniya. To bi ƙunan waɗanda za ku riƙa yi musu biyayya fi ma'asiyatillahi, a cikin saban Allah. Qalilan ma tazakkarun, kaɗan ne daga cikin ku waɗanda suke wa'azantuwa. Qalilun tazakkurin nas, kaɗan ne wato wa'azantuwar mutane a cikin Alkur'ani. Ai qabulihim lizikra, kaɗan ne daga cikin mutane waɗanda suke karɓan tunatarwa. Ko an tunatar ba kowa ba ne ke karɓa, sai ‘yan kaɗan. Wa kam min qaryatin.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون.
Wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan wa hum qa'ilun. Wannan aya Allah tabaraka ta'ala yana sanar da mu irin bala'i da masifa da annoba da azaba wadda zai wa duk wanda bai wa Qur'ani biyayya ba kuma bai wa manzon Allah biyayya ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine yake cewa wa kam min qaryatin, da yawa daga cikin garuruka ko kuma alƙaryu, urida ahlaha, amma ba garuruwan Allah yake nufi ba, yana nufin mutanen garuruwa. Wai gari nawa ne mutanen gari dubunnai nawa ne, Jama'u nawa ne a halaknaha, muka halaka su baki ɗaya, aradna ihlakaha, muka yi nufin halakar da su, faja'aha ba'suna, sai tsananin mu izo musu, azabana, wato azaban mu, bayatan, suna cikin barci, lailan, tsakar dare, aw hum qa'iluna, ko kuma a lokacin da suke baccin rana, aw zahiratin, lokacin garji, wa hum qa'iluna, suna cikin qailula, baccin tsakanin azhar da la'asar ya ke kira qailula. Qailula, baccin tsakanin azhar da la'asar. Kasiran, da yawa ma ya til halaku, wato halaka yana zuwa wa bayi, ila jam'in, yana zuwa ila jam'in, zuwa ga jama'u, minal kufari, na daga kafirai. Wala yatihim, azaba baya zuwa wa kafirai waɗanda suka karyata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma suka karyata alqur'ani. Azaba ba ta zuwa musu sai suna cikin tsakiyar jin daɗi, an shagala, ana cikin bararrajewa, sai azaba ta sauka. Amma azaba ba ta zuwa haka kawai, wato lokacin da ake tsammaninta, sai lokacin da ba a tsammaci zuwanta ba, a lokacin ne take zuwa wa kafirai mushrikai. Wala yatihim illa baktatan, azaba ba ta zuwa musu sai lokacin da ba su zata ba, imma lailan, ko dai azabar ta zo tsakar dare, wahum na'imuna, suna tsakiyar bacci, kamar mutanen Annabi Lutu, sun gama lalatarsu, sun gama ƙaryatawarsu, sun gama zage-zagensu, sun gama duk abin da za su yi na saɓo, cikin dare suna bacci, ha ba malam, sai azaba ta sauko kawai. Au zahiratin, ko kuma lokacin garjin rana, wahum na'imuna, suna cikin tsakiyar bacci, a alƙailula wa alƙailulata, wato lokacin da suke ƙailula, baccin tsakanin azahar da la'asar, aidan kuma kamar jama'ar Annabi Shu'aibu, su kuma zafi ya yi yawa, shikenan sai Allah ya turo wata inuwa, sai suka fito, inuwar ta sanyi, aka fito aka taru a cikin inuwar, ana cikin jin daɗin sanyin inuwa, sai Allah ya sako azaba cikin inuwar, duk sai ta halaka su baki ɗaya. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi lokacin da ba a zata ba. Saboda ka karkace ai na taba annabi wani, an ce azaba za ta zo, gashi ba ta zo, a'a, tana nan zuwa. Ko kuma na taba wali wani, an ce waliyai annabawa ne, kaza na yi kaza na yi kaza, har yanzu shiru, a ba a shiru ba, lokacin ne bai gama cika ba tukun, yana cika za ku haɗu. Allah kiyaye. Saboda haka wala yatihim illa baktatan imma laylan wa hum na'imun aw zahiratan wa hum na'imun al-qailulata aidan. Al-ma'ana, abun nufi a nan, al'azabu, wato azabar Allah, ya atihim, za ta zo kafirai da maguzawa masu bautar dodo, marratan, wato wani lokaci, lailan, tsakar dare, wa marratan, wani lokaci, naharan, lokacin garjin rana. Wa ala kulli hal, wato ala kulli halin, a bisa kowane hali, abin da ake so ka gane, azaba ba ta zuwa illa wa hum gafilun, sai sun manta ma da laifin da suka yi. Ana cikin kallon ƙwallo, ko ana cikin wanka a ruwa, ko ana cikin party, ko ana club, ko ana cikin wani abu, ana cikin jin daɗi, ko ana birthday na wata budurwa, ko ha, sai azaba ta sauka. Fama kana da'awahu.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
فما كان دعويهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. A Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wanshin maganganun kafirai lokacin da manzanninmu suke kiransu zuwa gare mu, zuwa ga gaskiya, bin ayoyinmu, da kuma lokacin da azabar mu take sauko musu, maganganunsu iri ɗaya ne? Lokacin da annabawa da manzanni suke zuwa wa kafirai da mushrikai suna musu istihza'i da izgili, Suna ga musu maganganun banza, da kuma lokacin da muke saukar da azaba take gasa su, shin maganganun su iri ɗaya ne a lokacin? Allah ce ba iri ɗaya bane. Fa ma kana da'awahu, wato maganar kafirai ko maguzawa masu bautar dodo bata kasance ba, qauluhum, zancensu, iz ja'ahum ba'suna, a lokacin da tsananin mu izo musu, yato azabana, azabuna, wato azabar mu, illa an qalu, sai dai a lokacin zaka suna cewa inna kunna zalimin, lallai mun tabbata babu kokonto cewa mu mun kasance azzalimai ne. Aqarru bizulmi, sun tabbatar wa kansu da zalunci, inda zuhurul ayati, a lokacin bayyanar ayoyin azaba. Alhali lokacin da ake cikin tsakiyar zaman lafiya an kira su zuwa gare mu, ba su amsa ba, suna ta rashin kunya, ai wannan annabtan ba mu yadda ba. Inda gaske kake Allah ne ya aiko ka, to ka gaya wa Allah ya haɗo ka da mala'ika, eh, mala'ikan ya zo ya mana bayani. Kaji ba wai in annabi da gaske yake, wai Jibril ya zo ya ce assalamu alaikum manyan Maka, Alhaji Abu Jahil ya himma, yalla bai Abu Lahab, sannun ku sannun ku, ya kasuwanci? Wato Ubangiji shine ya turo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine ya ce in rako shi in muku bayani, saboda haka ku manya ne, bayani sai daga bakin mu, mun ba ku lafiya. Wai haka suke so a yi. Kaji shakiyanci, wai haka suke so a yi. To kaga a lokacin suna wargi, suna izgili, suna istihza'i, amma da azaba ta zo sai ga ƙato yana kuka yana inna kunna zalimin. Saboda haka fa ma kana da'awahum in ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin falanas'alanna allazina
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi rantsuwa ya ce wallahi da sannu za mu tambayi allazina ursila ilaihim, waɗannan waɗanda muka aika musu manzanninmu. Aksama Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya yi rantsuwa annahu, cewa shi rabbul izzati sai ya tsanul umama, wallahi da sannu zai tambayi al'ummatai an ijabatihim lirrusul, yaya suka amsa wa manzanni lokacin da suka zo musu da sako, me suka ce, sun karɓa hannu biyu? Allah zai tambaye su, zai tara al'ummatai ya ce yaya ku Yahudawa mun aiko muku da manzo shine Musa, yaya ya zo da saƙonmu kuwa? Sai shi a ya Ubangiji ma ja'ana min bashirin wala nazir. Ka ji ƙarya ku? Ma ja'ana min bashirin wala nazir. Wallahi mu Ubangiji ba wanda ya zo mana wani gargaɗi wai akwai wuta, ko kuma ya zo mana bishara wai akwai aljanna. Ai ya Ubangiji da an ba mu labarin aljanna, habba ba wanda zai kai mu aiki. Ai da an mana gargaɗi akan wuta, ai ya Ubangiji ba wanda zai kai mu kiyayata. Sai Allah ya ce to haka ne, to shikenan kun shiru, ba ku kadai zan tambaya ba, wala nas'alanna al-mursalin, su ma manzannin ku bari in tambaye su. A kai Musa, yaya saƙon da muka baka ka isar da shi ga Yahudawa, ka isar da shi kuwa? Ce wallahi Ubangiji ka fi ni sani, amma dai kam na isar. Sai Allah ya ce to yanzu gashi sun ce baka isar ba, ko kana da shaida? Sai ce ƙwarai ina da shaida, shaidu. Sai Allah ya ce su wane ne shaidunka? Sai ce ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'ummar Annabi Muhammad su ne shaidata. Sai a ce to ku al'ummar masoyina Annabi Muhammadu me za ku faɗa? Sai mu ce wallahi Allah da gaske ne ya zo, ƙarya suke yi wallahi, ya zo ya gaya musu komai, kaji kaji kaji, mu fara janyo ayoyi a Ƙur'ani, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Idan an gama kuma Allah ba zai ce komai ba sai annabi ya sa hannu. Bayan duk an gama ba da shaida, waji ina bika ala haula shahida. To yana yin shaida shikenan sai Allah ya daka musu tsawa sai wuta. Allah ya kiyaye. Aksama Allah ya rantsuwa annahu sai yasalul anbiya, cewa wallahi da sannu zai tambayi annabawa anil iblagi, cewa sun isar da saƙon da ya saukar musu zuwa ga al'ummarsu, falana qussanna alaihim.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Falana qussanna alaihim bi ilm wa ma kunna ga'ibin. Wato yan uwa, wannan aya tana sanar da mu cewa Allah bai taɓa halakar da wata al'umma ba sai ta wulaƙanta abu biyu. Menene abu biyu? Ash-shari'atu wal haqiqatu. Waɗannan biyu su suke janyo azaba ta sauka. Wulaƙantar da ash-shara'i'u da kuma inkarin al-haqa'iqu. Abubuwan nan guda biyu, ko dai a cuci bayi halittan Allah, a zalunce su, a hana su haƙƙinsu, ko kuma a taimaki bayi amma a hana Allah haƙƙin kaɗaicin zatinsa. Wannan shi ne ke janyo a yi azaba. Duk mutumin da ya tsayu da su guda biyun nan, ƙafarsa ta dama shari'a, ƙafarsa ta hagu haƙiƙa, to in Allah ya yarda zai zama masbuban bis salamati, mausuban bil karamati. Zai zama abokinsa, abokin zamansa shine zaman lafiya, sifarsa shine girma fi dare, duniya da lahira. Allah zai ba shi girma duniya da lahira. Shi yasa su ba suke cewa wai dir ilallahi haisu shita, amma bi janahayil kitabi was sunna. Ka tashi kamar tsuntsu, ka tafi zuwa ga halarar Allah yadda ka ga dama, amma kar ka yadda ka tashi da fiffike ɗaya, ka tashi da fuka-fukai guda biyu, a shari'atu wal haqiqatu. Tsuntsu ne fiffike ɗaya ba zai iya tashi. Ka tashi da fuka-fukai guda biyu, fiffike na farko shari'a, fiffike na biyu a hakika. Hakanan mai kafa ɗaya ba zai iya tafiya ba sai ya sa sanda ya dogara ta zama kafar da bai da ita. Shi ake cewa shari'a da hakika. Wanda ya wulaƙanta biyun nan, ya wulaƙanta shari'a wato a sunnar annabi, ko ya wulaƙanta hakika wato alkur'ani. Alkur'ani jami'i ne, shine hakika. Sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce shari'a. Wanda ya wulaƙanta su guda biyun nan, ko kuma ya wulakantar da guda ɗaya, to bala'i da masifa da annoba za ta same shi duniya da lahira. Idan kuwa wato halaka ta zo masa, sannan bai wato babu abin da zai iya faɗa sai dai yin ikirari da cewa ya zalunci kansa. Shine fa ma kana da'awahum illa an iz ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin. Duk sanda azaban mu ta zo musu, sai su ce lalle mun tabbatar mun zalunci kawunan mu. Saboda haka yan uwa, sai mu kula mu bi shari'a da jikinmu, sannan mu sallama wa hakika da zuciyarmu. Mu yi aiki da jiki, amma mu sallama wa Allah da zuciya. Kar mu ce ai komai Allah ne yake, ba sai an yi ba. To ka wulaƙanta shari'a. Sannan idan ka gama yi, sai ka girmama hakika. Kar ka ga kayi ka ce kullum min indillah. Kawai. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa a nan, yake cewa a falanaqussanna alaihim bi ilmi, da sannu za mu ba su labari wanda yake ɗauke da ilimi tatacce, ba labari na kama kama ba ko labari irin na zato. A za mu ba su labari, labari wanda yake ɗauke da ilimi ingantacce. Lanukhbirannahum an ilmin, wallahi za mu ba su labari daga ilimi, bima fa'aluhu, da abin da suka aikata wa manzanninmu. Wa ma kunna ga'ibina, domin kuwa mu ba mu taɓa rabuwa da su ba. A lokacin da annabawa da manzanni suke kiran kafirai da mushrikai su bi Allah, Allah yana wuri. Karka ɗauka Allah yana can sama kan arshi ya kame, nan kuma ya aiko da sako. A Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Wa ma takunu fi sha'ni wa ma takunu fi sha'ni wa ma tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan istafiduna fihi. Wal awwal wal akhir wal zahir wal batin.
Allah.
Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. Saboda haka lokacin da annaba da manzanni suke yi da sako, wa ma kunna ga'ibi na alga'ibu anta faqat, ba mu taɓa rabuwa da kai ba, kai ne ka rabu da mu kawai, amma mu ba mu taɓa rabuwa da kai ba, ja kai ne dai ka rabu da mu. Saboda haka ma kunna ga'ibi na an iblagir rusul wal umamil khaliya fi ma amilu, ba mu taɓa rabuwa da su ba a lokacin da manzanni suke isar da saƙonmu ga al'ummatai waɗanda suke wato sun aikata abin da suka aikata. Zakara fi hazil aya, a cikin wannan aya Allah tabaraka ta'ala ya faɗi annahu sai yasalu su'alai, wato zai yi tambayoyi har kala biyu, su'alun muwajjahun ila al-umami wa su'alun muwajjahun ila rusul. Allah zai tambaya kala biyu. Tambaya ta farko, al'ummar da aka aiko wa manzo, Allah zai tambaye su, manzon da muka aiko ya zo? Tambaya ta biyu, ita kuma manzon za a tambaya, shin saƙon da muka ɗaura maka ka isar da shi? Waɗannan su ne tambayoyi guda biyu. Wa marratan ukhra, amma wani lokacin kuma sai ka ji Allah yana cewa wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun, ba za a tambaye wato masu barna ba, kafirai kenan masu barna, ba za a tambaye su ba labarin zunuban da suka aikata. Allah ce ba za a tambaye su ba. Annahu la yas'aluhum, Allah ba zai tambaye su ba. Wa huna a nan qala innahu yas'alu, amma kuma a nan ya ce zai tambaye su. Sannan a can wani wuri ya ce wala yus'alu an zunu wala yus'alu an zunubihimul mujrimun, ba za a tambayi kafirai ba daga zunuban da suka aikata. La yas'aluhum su'ala ta'allumin, wato ma'ana ba za mu tambaye su tambaya irin ta rashin sani ba, a tambaya ce ta irin ta wanda ya sani. Akwai mutumin da idan ya tambaye ka kuna haɗa ido, wallahi in kana kai niyyar ƙarya ma za ka fasa, dan kallon da yake ma kawai yana jira ne ji me zaka ce, ya san me ya tambaya. Akwai kuma mutumin da in ya tambaye ka ka san bai san me ya tambaya ba, sai ka zabga ƙarya ka wuce. Yanzu misali Abdullahi dan a Ibn Zubair, Abdullahi dan Zubair da aka yi manzo Allah kawo ya bashi jini, ya ce je ya samu wuri mai tsarki ya je ya binne. Da ya je ya shanye ya lashe ya dawo ya zauna, annabi ya kalle ce yaya ka binne? Shi ya san annabi ba wanda za a mai ƙarya ba ne. Sai ce wallahi ban ga wurin binnewa ba inda ya kai ciki na, to daga na binne shi amma a ciki na. Sai manzo Allah ya yi murmushi ya ce masa wailul laka minan nas wa wailul lin nas mink. Ka shiga uku da mutane, su ma mutane sun shiga uku da kai. Saboda haka wannan tambayar da Allah yake wa kafirai a nan, wato ba tambaya ba ce la yas'aluhum su'ala ta'allumin, ba tambaya ba ce irin ta rashin sani, yana neman ya sani minhum daga wurinsu, bal huwa a'lamu bima yas'alu, shine mafi sani da abin da yake tambaya. Walakin sai dai yas'aluhum su'ala tawbihin, yana tambayan su ne tambaya irin ta kunyatarwa, irin mutum ya yi laifi an takure shi. To ku yaya manzannin da muka aiko sun zo ɗin? Ku gaya mun, manzannin da na aiko sun zo? Kai da jin tambayar ka san ba a san sun zo ba. Eh, ana so ne ka ce eh wallahi sun zo ɗin, sun zo. To yaya an bi su? To kaga an ji kunya ke. Kaifa ajabtum rusulakum, yaya kuka amsa musu da suka zo su manzannin naku? Wal anbiya, su kuma annaba, yas'aluhum, yana tambayan su ne liqirru bi iblagihim, domin su tabbatar da isar da sako da suka yi. Fata qawlu hujjatu ala qawlihim, Domin hujja ta afku akan jama'arsu. Taratan wani lokaci ya ƙolul Qur'anu, zaka ji Alqur'ani yana cewa innahu la yasalul mujrimina, ba zai tambayi kafirai masu laifi ba, an zunubihim, daga zunubansu. Wa taratan, amma kuma wani lokaci ya ƙulu, sai ka ji ce yasaluhum, zai tambaye su. Ma'anahu, ma'anan tambayan, su'ala tawbihin, tambaya ce ta kunyataswa. Wa yaqulu anil kuffari, Allah yana faɗi akan irin tambayar da zai kafirai. Wa yaqulu anil kuffari anfusahum, yana faɗin abin da kafirai za su riƙa faɗa su da kansu, annahum yatasaalun, cewa su kafirai suna tambayan junansu. Yawma izin yatasaalun, ranar alkiyama suna tambayan junansu. Wa marrata, wani lokaci ya ƙulu, sai ka ji ya ce fa iza nufika bis suri, idan aka yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum, babu maganan dangantaka a tsakaninsu. Yau mai izin, a wannan rana ta alkiyama, wala ya tasa'aluna, kuma ba za su riƙa tambayar junansu ba. Kaga a can ya ce za su ringa tambayan junansu, a nan kuma ya ce ba za su ringa tambayan junansu ba. Ya tasa'aluna fil bidaya, wato za su ringa tambayan juna a farkon lamari, amma yushahiduna ma huwa. Wato abin da ake nufi, duk bala'i ko mun girman shi, kamun ya zafi zaka ga ana fira. Idan masifa ta zo, zaka ga ana tambaya, wai menene ne? Wai me yake faruwa? Wai menene ne? Me yake faruwa ne? Misali, Allah ya kiyaye, a ce barayi ne ko yan fashi, sai suka zo suna tara mutane suna, to da an kamo sabo zai fara, "Ah, wai lafiya? Wai menene? Wai lafiya? Wai menene?" Amma da an gama tara, an fara harbe wasu, ba maganan tambaya, sai dai shuru kawai. To haka ranar alkiyama yi. Ranar alkiyama idan aka tara kafirai, in suka ga sirari za su ringa, "Wai menene ne? Wai me wannan ne?" In suka ga ma'auni sai su ringa ta, "Wai menene wannan ne?" In suka ji jahannama tana hargagi, tana ƙara, sai su, "Wai ƙaran me wannan ne? Menene ne?" Amma da an fara jefawa sai ka ji shiru. To haka yake. A farko suna tambaya amma shahiduna ma huwa, abin da shi. Wa idza ishtadda alaihim al-khawf, amma idan tsoro ya tsanani a zuciyarsu, la yatasaaluna su'ala qarabati, ba za ka ji suna tambaya ba irin tambayar kusanci. Na kusa da kai ma ba za ka tambaye shi ba. Fala an saba bainahum, domin babu dangantaka a tsakaninsu. Yau mai izin, a wannan rana, wala yatasaaluna, ba za su dinga tambayan junansu ba. Fi duniya, a duniya, iza waqa insanu, wato fi duniya, a duniya, iza waqa insanu fi shiddatin, idan wani bawa daga cikin mutane ya shiga cikin tsanani ko bala'in, ko ya shiga cikin wani bala'i, tajidu aqaribahu kullan yas'aluna anhu su'ala ihtimamin. Idan aka ce maka wani dan uwa bala'i ya same shi, barayi sun kama shi, ko kuma wani abu ya same shi, to za ka ga dangi da 'yan uwa da abokan arziki suna matsawa da yawan tambaya: wai me ake ciki? Wai me yake faruwa? Wai me aka ce ne? Wai yaushe zai dawo? Wai menene ake ciki? Kullum yas'aluna anhu, kowane ɗaya daga cikin aqaribahu yas'aluna anhu, makusantansa zaka ga suna dinga tambayan labarinsa. Su'ala ihtimami, tambaya ce irin ta damuwa. Muridina takhlisahu, suna neman kuɓutar da shi. Kowa yana tambaya ne ya ji ko akwai wata kafa da zai iya ba da gudunmawa don wannan dan uwan nasu ya dawo gida. Kowa yana tambaya ne akan wannan. Zalika su'alu, wannan tambaya, huwa allazi nufiya yawmal qiyamati, ita ce wadda aka kore ta ranar alkiyama. Kaga a duniya idan wani bala'i ya faru, an kama wani, to yan uwa za su dinga tambaya. Amma ranar alkiyama duk wanda Allah ya kama shi, ba wanda ya sai tambaya. Ba ne mutum Allah ya kama wani, kamar kace wani aka yi a cin kai ma zo. Ai a nan ma abin da yasa ake tambaya, saboda a duniya in wani ne ya kama ka, to akwai wanda suka fi shi, za a iya haɗa ka da su. Amma can kuwa an zo kankat, shine sarkin sarakuna. Waɗanda za a gaya ma cewa idan matsala ta faru, waɗanda za a kai ƙara wurinsu, Ya wuce gwamnoni da shugabannin ƙasa, sakuna su ma da yawa suna can wurin. Allah su ma suna can suna ciki. To ya za ka ce wai me yake faruwa? Me yake faruwa? Kai ma zo. Saboda haka nufiya yawmul qiyamati, ranar alkiyama an kora wannan. Fala an saba bainahum yawma izin wala yatasaalun, babu dangantaka a tsakanin kafirai a wannan rana, ba sa iya tambayan junansu. Al-akhillau yawma izin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Kulluhum, kowane ɗaya daga cikin su, ya tammu bi amri nafsihi, yana shagaltuwa ne da al'amarin kansa. Li kulli imri'in minhum yawma izin sha'anun yughnihi. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma izin sha'anun yughnihi. Kowane ɗaya daga cikin su a wannan rana shi ma sha'anin gabansa shine ya dame shi. Falanaqussanna alaihim bi ilmin, wallahi za mu ba su labari, amma labari wanda yake ɗauke da ilimi. Sai yukhbiruhum, Allah zai ba su labari bi kulli ma yajri, da dukkanin abin da yake tafiya. Wa ma kunna ga'ibina, ba mu kasance fakakku ba. Wannan hakika ce. Wa ma kunna ga'ibina hakika ce. Falanaqussanna alaihim bi ilmin shari'a ce. Haza dalilu ahlul ma'iyya, al-ma'iyyatu bizzati. Wannan shine hujja ko dalili na waɗanda suke cewa tarayyar alma'iyya, tarayyar Allah bizzati da zati ne. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sai malamai suka ce bi ilmihi, sai su suka ce bi zati, da iliminsa. Falanqussanna alaihim bi ilmin, sai su suka ce a bi zatihi. Wa ma kunna ga'ibina. Ka gani ko? Wa ma kunna ga'ibina. Ahlul ma'iyya, wato ma'abota ma'iyya bil ilmi, tarayyar Allah wanda suka ce da ilimi ne, ya kuluna, suna cewa Allahu ma'ana bi ilmihi, Allah yana tare da mu ne da iliminsa, la bi zatihi, ba da zatinsa ba. Wa huwa shi, domin dalili Allah tabaraka ta'ala ya ce falanaqussanna alaihim bi ilmin, wallahi za mu ba su labari cewa za mu ba su labarin abin da suka aikata, labari kuma wanda ke ɗauke da ilimi, ba kama kama ba. Wannan shine shari'a. Hazihi fil ma'iyyati bil ilmi, wannan yana cikin tarayyar Allah ne da ilimi. Amma wa ma kunna ga'ibina, hazihi fil ma'iyyati bizati, wannan yana cikin ma'iyyar Allah ne da zati. Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗa, yana cewa wai takallamtu ma faqihi yaqulu li shaykhuka Tijani yaqulu al ma'iyyatu bizati. Wai na haɗu da wani malami faqihi, ya ce kai, amma kai shekul Islami, kai malami ne, amma shehin da kake bi ya yi kuskure. Wane ne shehin da nake bi? Ya ce Shehu Tijjani mana. Wani kuskure ya yi? Ya ce ma'iyyar Allah da zati ne. Sai Shehu radiyallahu ta'ala sai ya ce a sai shi wannan faqihi, wannan balarabe, sai ya ce haza la yumkin, wannan ba zai yiwu ba a ce Allah yana tare da komai da zatinsa, yana tare da akuya da zatinsa, yana tare da rago da zatinsa, yana tare da kare da zatinsa, yana tare da jaki da zatinsa, yana tare da zomo da zatinsa, yana tare da mage da zatinsa, yana tare da mace da zatinsa, yana tare da namiji da zatinsa, yana tare da komai, a ce da zatinsa, haza la yumkin. Sai Shehu ya ce man allazi ma'ana in lam yakun Allah ma'ana bi zatihi? To wane ne wanda yake tare da mu in ba Allah ba ne yake tare da mu da zatinsa? Fallazi ma'ana ma huwa, abin da yake tare da mu da zatinsa menene shi? Qala li, sai ce huwa asaru qudratihi, alamu ne na ikon Allah, shi ne yake tare da mu. Allah yana can al'arshi a zaune, ya turo alamun ikonsa suna tare da mu, iliminsa kenan, iliminsa yana tare da mu. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce haza asar qudratihi, sai ce ƙwarai hakkan haza asar qudratihi. Sai ce wace ainihin sahaba ka ce wato duk abin da ke tare da mu a nan kudura Allah ce ko? Kudura, al-qudratu Tana tare da alƙadiru. To shikenan, ga kudura a nan ko? Sai shi ce to ina alƙadiru ya tafi? Tun daga ikonsa nan, shi kuma ina je? Ba ni labari, gaya min ina je. Wa huwa la yantaqilu, shi kuma baya intiqali. Saboda haka ni da kai muna iya aje kayan mu anan mu tafi wani, amma Allah ya aje kayansa anan shi ya tafi wani, ya zama kamar mu ke. Shehu ya mai bayani cikakke, ya ce kai, gyara mun imani na kaji, gyara mun imani na. Shehu ya ce da naga ya samu natsuwa sai na ce ai ba Allah ba ma annabi yana tare da mu. Sai ce kai, hiya akbar min ukhtiha. Ya ce ba zan yarda da wannan ba. Ya ce wannan ba ita ko wacce ai. Sai Shehu ya ce masa kana sallah? Ya ce ina sallah. A sallar kana tahiyya? Ya ce ina yin tahiyya. Ya ce in ka zo tahiyya me kake cewa? Ya ce ina cewa tahiyatu lillahi, adaibatu salatu lillahi, azzakiyatu lillahi, adaibatu salatu lillahi, assalamu alayka. Sai ya ce alayka fa kace, wanda baya tare da kai me yasa zaka ce alayka? Sai ka ce alayhi. Daga nan shi kenan shi ya gama da shi, kuma ya gano. Allah ya kara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, wa kun mujisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala walad, ajiz ubaydan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu aqal wala nidu, anta al-jiyas li kulli khaifin wajal, ya barru, ya haqq, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نصب ولا حسد, للمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه سلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sai kai bayanin shi.